Alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi daga inda muka tsaya. Washe gari kowa ya watse zuwa gida, kasancewar lokacin makaranta ne, yara duk za su tashi za su tafi school. Haka ne yasa aka watse sai ɗaiɗai. Kafin mama ta tafi, sai da ta saka aka turo ƙanwarsu Hajiya Fulani daga Bauchi saboda ta kula da Anta Aisha da Bebi. Kuma da yake Hajiya Asibi mai barkwanci ce, yasa Anta Aisha da Nana suke jin daɗin zama da ita. Tunda mama ta koma Kaduna ta shiga haɗawa Anta Aisha kayan ɗa'a. Mahaja ma ba a bar ta a baya ba, domin kaya masu kyau da inganci ta sa aka aiko wa Anta Aisha daga Sokoto. Mama ta ji daɗin wannan abu da Mahaja ta yi. Mahaja ta ce, "Oho yaya, wanga kaya ba ni na bakwa ba, Aisha sun ba irin inna ce ta ba ta wanga kaya na ɗa'a. Kin ga yaya, ko asina babu ba, ko sisi na babu su ta a cikin wanga kaya." Murmushi mama ta yi ta ce, "To a yi wa irin na godiya, ni ma insha Allahu zan kira in sake mata godiya." Murmushi Mahaja ta yi ta ce, "Ba komi yaya, yo ai yi wa kai ne." Haka Mahaja ta zauna suna ta hira da mama har su Siyama suka dawo daga makaranta. Watan su Yaya Ahmad 2 da dawowa, kiran gaggawa ya taso musu daga London. Abin da suka daɗe suna addu'a shine ya samu, wato sun buɗe babban kamfani a yankunan da ke cikin Najeriya. Haka ne ya sa da suka samu kiran sun yi farin ciki sosai, kuma kowa a cikin family ya taya su murna da wannan damar da suka samu. Shirye-shiryen tafiya suke, ana saura kwana 3 su tafi. Mahaifin Anti Aisha da matar shi suka shirya suka zo Kano domin ganin Bebi. Kasancewar lokacin an samu hutun makaranta ya sa aka zo da ƙannenta gaba ɗaya. Anti Aisha ta ji daɗin wannan ziyara da mahaifinta ya kawo mata da kanshi. Haka ne ya sa Hajiyar Yaya Ahmad da kanta ta zo domin gaisar da shi, ciki kuwa har da Anti Kubra. Ganin su ya yi wa Anti Aisha daɗi, ta ga kuma sun nuna halin girma, tunda gashi ba su jira mahaifinta ya zo ba, su ne da kansu suka zo domin gaisar da shi. Gaskiya ita dai tana alfahari da Hajiyar Yaya Ahmad, sai dai ta ce Allah ya bar ƙauna. Da farin ciki Anti Aisha ta tare su tare da cewa, "Hajiya da kanki, ai da kin bari za mu zo har gida." Murmushi Hajiya ta yi ta ce, "Haba haba, alhajin da kanshi mu jira har sai ya je gida domin a gaisa? Haba, menene amfanin mu to? Ai sai a sada zumunci da su." Hajiya Maryam Anti Aisha ta kira suka gaisa kafin ta yi musu iso falon da Abba yake. Suka shiga aka gaggaisa cikin mutunci da girmama juna kafin Abba ya sake yi musu godiya da sake damƙa amanar Anti Aisha a hannun Hajiya. Ya ce duk abin da ta yi wanda ba daidai ba to a tsawatar mata. Hajiya Khadija ta ce ƙwarai, haka ne ya sa ta amsa mishi da insha Allah, ai ɗa na kowa ne. Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma fahimtar juna. Hajiya Maryam ta sake yi wa Hajiya godiya da Anti Kubra kafin su Hajiya suka miƙe domin tafiya. Haidan ne ya miƙe ya bi bayansu. Abba ya murmushi ya ce, "Kai mai sunana, wato kaga 'yan gidanku kana son ka nuna mana bambanci ko?" Su Anti Aisha suka saka dariya.
Washe gari su Abba suka koma Katsina tare da barin su Amira da Salma da Ummita, yarinyar Anti Sadiya, kasancewar an samu hutun makaranta. Nana kuwa sun ji daɗi sosai domin sun samu abokan hira. Anti Aisha ma ta ji daɗin barin mata ƙannan nata da aka yi domin su yi mata hutu. Ana gobe su Yaya Ahmad za su tafi, Mimi da Husaini suka zo domin yin hutunsu a gidan Anti Aisha. Murna kuwa a wajensu ba a magana. Haka gidan mama babu kowa tun da aka yi hutu sai Baffa, domin Siyama da Zahara sun tafi Abuja. Gidan Momi domin yin hutu. Wani lokacin mama takan ce, "Allah sarki, dama fa haka mai 'ya'ya yake, mai 'ya'ya mata yake kasancewa, duk yanda aka kai da shakuwa da su, wata rana aure zai raba ku." Idan ta duba, 'ya'ya mata biyar gare ta, amma wani lokacin sai su daɗe su barta sai ita kaɗai da babanta Baffa. Wani lokacin sai ta yi murmushi ta ce, "Na gode Allah da ya kasance duk inda yarana suke ƙaunarsu ake domin kulawar da suke samu da tarairaya ko a wajena sai haka." Ganin haka ya sa ta ɗauko yaran Anti Salma domin su yi mata hutu. Wani zuwa da Yaya Bashir ya yi kuma ya taho mata da yaran shi guda biyu domin su yi mata hutu. Hakan kuwa ya faranta ran mama sosai. Baba ma ya ji daɗi, jikokin shi suna zagaye da shi. Ana gobe su Yaya Ahmad za su tafi London. Da daddare baka jin komai a sama sai shewarsu. Nana da su Mimi da Amira. Anti Aisha ta shigo cikin shirin bacci ta ce, "To malamai, dare fa ya yi, sai a kwanta haka nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai a ɗaura dariya, a ɗaure dariyar." Suka sake ƙyalƙyalewa da dariya. Nana ta ce, "Anti, ki bar mana Namsi ta kwana a wajenmu." Dariya Anti Aisha ta yi ta ce, "Idan ta yi kuka kuna da nonon bata?" Dariya suka ƙyalƙyale da shi. Nana ta ce, "Sai mu yi mata ɗuran madara." Anti Aisha ta dafe baki ta ce, "Eh wallahi ban manta yadda ciwon naƙuda yake ba." Suka ƙyalƙyale da dariya. Anti Aisha ta karɓi little Nana ta ce, "Good night, Tony yana jira na." Mimi ta ce, "Allah dai ya taimaki anti. Antina, ina matuƙar yinki irin sosai ɗin nan domin soyayyarku tana matuƙar birge ni walle." Dariya suka ƙyalƙyale da shi. Anti Aisha ta sa kai ta fice daga ɗakin. Nana ta ce, "Mimi, ba ki da kunya." Mimi ta riƙe haɓa ta ce, "Kunya a wannan lokacin? To ki zauna kunya akan abin da kike so. Kina zaune wata ta yi miki wuf da muradin ranki." Amira ta ce, "Ai ko dai Mimi, yaushe ake wasa da masoyi yanzu? Ai ni da kaina Anti Aisha burge ni take. Uwa uba iya tarairayar miji da kuma tsafta, domin ƙamshinta ma kaɗai ya isa ya rikita mishi lissafi." Mimi ta ce, "Faɗa mata dai Amira, ana ba sis tana ƙin amsa, gashi dai ta tara komai da komai ake son mace ta kasance, amma kuma kunya tana ƙoƙarin cutar ta. Bari dai in yi shiru. Oke, na manta, bari in kira Yaya Sadiq." Nana ta riƙe hannun Mimi ta ce, "Haba Mimi, kada fa ki manta yana da mata, shi ne za ki kira shi a daidai wannan lokacin?" Mimi ta juya ido ta ce, "Ikon Allah, na ga ai yayana ne, ina da daman kiran shi a duk sanda na yi ra'ayi." Nana ta ce, "I know yayanki ne, amma yana da kyau mu bai wa Anti Rukayya haƙƙinta." Mimi ta ce, "Kina bani takaici idan na ga irin yadda kike ba wa Rukayya ɗin nan matsayi mai girma." Nana ta ce, riƙe baki ta ce, "Rukayya, Rukayya fa kika faɗi, ba ko sakayawa kenan, za ki iya faɗin Sadiq kai tsaye kenan." Mimi ta ce, "Sam, kar ki haɗa ɗan gidan Hajiya Babba da 'ya'yan Hajiya Amma, 'ya'ya marasa tarbiyya da sanin darajar na gaba. Kin san sarai da Anti Rukayya nake ce mata, amma Tun daga lokacin da ƙanwata ta zagi Hajiya a gaban idonta ta kasa ɗaukan mataki, ni kuma tun daga lokacin ta fice min a rai, domin an ce kunyar mara kunya asara ne. Amira ta ce, kina nufin Hajiya ƙanwata ta zaga a gaban idonku? Mimi ta shiga koro mata labari. To za mu dakata a nan, za mu ji yadda ta bata labarin ko kuma a ci gaba da haka. Za mu dakata a nan a cikin wannan littafi na Alaƙa wanda Bebin Bebi ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi namu, to sai a danna mana ƙararrawa saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.